Na kwar gida. Na ga mai tsiyar wanda zai ce za a fita.
Salamu alaikum.
Amu alaikum.
Ajin Allah. Malam Tanko.
Allah ya kara ma lafiya.
Amin amin.
Allah ya kara ma daraja.
Ya garin?
Lafiya lauran ke daɗe.
Ya aiki?
Lafiya lau wallahi Yarima.
Wata magana na zo.
Allah sa dai ba laifi ne maka ba.
A ba laifi.
Ka san ni tsoro nake a ce ne ma laifi.
Da ne. A yanzu ba laifi tsakanina da kai.
To.
Wata magana na zo da ita mai kyau guda ɗaya.
To ranka ya daɗe.
Wato abin da yake faruwa guda ɗaya ne.
To.
Na kula da abin da ya faru tsakanina da 'ya'yanka, abin bai daɗi ba.
Na dorina da aka yi ta kela musu kenan.
Madalla. Shi ne ce to zan zo.
Kela musu dorina nan gindin marke.
In baka haƙuri.
To ranka ya daɗe.
Ka dubi Allah, ka dubi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka yi haƙuri.
Wato ni abin ne nake ganin kamar tatsuniya tatsuniya kuma almara almara. Ko ba haka bane?
A ko ɗaya.
Wai kana so ka san ido na ne yake bani kaman kai ne kaman ba kai bane.
Ni ne nan.
Wai Zubairu Ibnu Bosho, kai ne ka zo yau kake son ka rage zunubi?
Ni ne nan da gaske ba da wasa ba. Na zo nake neman ka duba Allah. Ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Ka ji farin gani annabi.
To ka yafe min abin da duk ya faru, dan ni kaina na fuskanci irin yadda tsohona yake, inda babana yake takura maka a garin nan, ba daɗi. Ba daɗi wallahi.
Ka san wato akwai tsoratarwa zaman kura da akuya a mayanka.
Ƙwarai gaskiya.
To na kasa san abin da nake tunani kan je ko wata tsiya ka shiryo min ta ƙarƙashin ƙasa. Kace so kai bulun bukui ka kame na tarko.
A ba ko ɗaya, ba ko ɗaya. Ka kwantar da hankalinka, ka miƙe ƙafa a garin nan, duk wanda ya taɓa ka ni ka sanar da ni.
To an gama.
Allah zan zo zan koma.
To shikenan.
Insha Allah ka kwantar da hankalinka, ba ka da wata matsala. Ka ɗauka ni nan ni Zubairu Yarima mai jiran gado ni nan.
An gama. Allah ya ƙara ma girma.
Amin ban.
Ai wato ka san ga ka gaji sarauta.
Allah sarki.
Kuma kwalliya kai kadai da wanda ka iya saka kwalliya a cikin 'ya'yan sarakunan karkaran nan.
Wato
idan ka sa kwat burge ni kake yi. Yanda ka san a samu ɗan kurciya a tsaga rabinsa a fara babbake shi a gama.
Ka san rabo ne.
Wannan gaskiya ne.
Zuwa na Burkina Faso na farko lokacin da muka je da babana na kwamandan fareti.
Wannan gaskiya ne.
Shugaban ƙasar Burkina Faso
Lokacin ɗan Sakawul kenan. Ka san da yake kun taɓa Sakawul aka ce
Shugaban ƙasar Burkina Faso shi ibani wannan Na farko wancan.
Na farko wancan. Mai hular kaboyin nan.
Mai ɗan sankon nan.
Kwarai kuwa.
Shi ibani wannan, zan zo zan je.
Eh.
Eh, zan koma insha Eh, ba damuwa.
To shikenan. Shikenan.
Eh Allah.
Ga kwat kuma ga wando mai tazuge. Wallahi kaga wandan na jallabiya ne, na dogon riga ne. Kuma ga kwat kuma riga ta ciki yar kanti. Kai, kaga wannan shigar yan gulmi yayi wallahi. Ina gaya ma ɗan talle. Duk daga nan gurin da nuna ma duk gonakinmu ne. Kaga da yake kai yaro ne baka sani ba. Kuma sau tari wani lokaci idan na ɗauko ka za mu je gona, sai rinka tuno lokacin da nke noman gwaza. Ka san lokacin da nake noman gwaza lokacin ya ɗan wanka Iro. Yanzu kaga gashi kai kaɗai ka rage mu. Kuma rayuwar duniya wata rana kai ma sai ka ga ba kai. Haka duniya take. Ka bi duniya sannu.
Baba, ai wanda ya mutu ya riga ya mutu.
Wannan gaskiya ne.
To kuma ba zai dawo ba.
Wannan gaskiya.
Mutuwan nan kuma kai ma tana nan zuwa kai.
A ƙarya kake wallahi. Ban ce ba zan mutu ba, amma da sauran kwanaki. Sai an sake kankarar laka da ni wallahi. Har ka zo kai mun baki. Mutuwa tana kan koma amma da sauran kallo.
To baba.
Eh.
To baba.
Ha ba malam. Ka ga yayan ka yi dan uwanka ya fi ka hankali. Baya saurin kawo mutuwa ko ya tokara mai ita lokaci guda. Amma shi sai ka ɗauko ta ka kifo min ita irin wannan.
To baba, ai gani ne yanzu noman ma ko
Dan Allah ka bar zancen mutuwan nan.
To.
Wallahi duk ka ruɗa min ciki gaba ɗaya, sai na zagaya na hau masai wallahi.
Yanzu in jira ka nan?
Eh, je ka can akwai tsohuwar rijiya, da Allah ka samu buta ka ebo min ruwa.
To baba.
Ina gaya ma wannan kuruciya ce, ka daina saurin kawo min mutuwa. Ka daina min zancen mutuwa. Ita mutuwa an san cewa lokaci ce. Idan ta zo ba makawa sai an zaga an tafi. Amma wani lokaci kuma da ƙuruciyar yaro kuma kawai sai ka ɗauko zancen mutuwa irin wannan. Ai ba son sa ake ba, sai dole. In dai mutuwa.
To baba, ina jiran ka da ni.
Daliti! Daliti!
Na'am baba.
Ya ka zo ga wani mutum a rigingine a cikin gona. Ya ka zo mutum ne a rigingine. Kar kai saurin damuka, kar kai saurin damuka. Kar kai saurin damuka. Idan da sanda sai kawo ma kanya wallahi.
Baba, bari, ai kamar mutum ne, yana da ransa kuma.
A'a, to ai baka sani ba. Ka san irin wannan hikima ake yi.
Sai ka faɗi wani abu na tsoratarwa, in dai raye ne zai felle a guje.
To bari dai in fara duba shi.
Eh.
Bari in fara duba.
Ka ga burmamar wuka. Burmamar wuka.
A baba, yana motsi ai, me yana da rai.
Ai baka sani. Ai ba burmawa za a yi ba, idan raye ne zai fita a guje. Idan ya Mu je ba sha rijiya.
To ai shiru, bai tashi ba kuma. Baba, rijiya kuma?
Ba jefa shi za a yi ba. Dabara ce.
To kamar.
Ka san mun muna da hikimomi da yawa.
Eh. To kama.
Za ka iya ɗauka?
Zan iya.
Rayuwa fa ta lalace fa. Ka ga mutum haka kurin bawan Allah.
Baba, Ga fasar nan.
Ya? Eh. Bari mu biyo ku da. Matar malam, kin ga wannan? Yanzu ne fa dai fa i gama. Ah. To. To. Kin ga fa ai wannan daman da ya zo, in dai aikin ne an gama.
Allah malam.
Ranka yi daɗe, ya bayani.
Yanzu ai mashi addu'a, baba.
Zai watsake ko? Zai tashi. An gama. An gama. Na gaya miki in dai wannan yayi aiki an gama kenan. To. Kai ɗan liti, ku je ka karɓo garin magani. Kar fa ka ji zaƙi ka shanye. Ku je. Kin wanda yake magungunan sa wani lokaci kina watsa ba sai ki ji kaman garin goruba. Kar fa ka ji zaƙi ka watsa ka shanye. Ba naka ba ne.
Ni magani an gode ka.
Biya ta gona daga can.
Ya?
Biya ta gona.
Wace irin gona kana ga mutum ba lafiya.
Ban gane biya ta gona ba. Ana ka je? Uwar gida. Zai watsake yanzu.
Kai, ya sunanka? Zauna. To, zauna a nan. Kai, ya sunanka?
Ban sani ba.
Ka gaya min ya sunanka?
Ban sani ba ne.